Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Aisha Sharif Babba ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar Ukraine ta yi maraba da yarjejeniyar da suka kula da Amurka wadda za ta bunƙasa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu a ɓangaren ma'adanai da makamashin Ukraine ɗin. A karan farko Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara kai tallafin abinci a Khartoum, babban birnin Sudan. To watanni bayan sulhu da aka yi tsakanin 'yan bindiga da hukumomi a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, al'ummar birnin Gwari da ke jihar sun ce sun fara gani a ƙasa.
Da aka samar da yarjejeniya ta sulhu tsakanin gwamnati su ɓangaren 'yan ta'addan, al'amarin gaskiya ya yi kyau sosai. Yau gashi muna ƙoƙarin haɗa kila kusan wata 5 zuwa na 6 ba wani wanda aka saka ɗauka a wannan hanya.
To har ila yau a Najeriya, gwamnatin jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar ta yi ƙarin haske a game da gobarar da ta tashi a barikin Giwa a daren jiya.
Akwai zafi sosai. Kayayyaki yaki a wannan lokacin da bincike da aka yi ya nuna cewa zafi ne ya kuma ɗaya daga cikin albarusun ya tashi, shine kuma aka samu ya cinye wasu albarusan.
To za mu je Kamaru inda ma'aikatan ƙasar ke kokawa da irin halin da suke ciki, amma kafin mu shiga cikin shirin bari na karanto labaran duniya. Ministan harkokin wajen Ukraine ya yi maraba da yarjejeniyar da Amurka ta kula da ƙasarsa wadda za ta bunƙasa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu a ɓangaren ma'adanai da makamashin Ukraine ɗin. Andriy Sybiha ya bayyana hakan ne a matsayin wani muhimmin ci gaba a dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Yana mai cewa hakan zai ƙarfafa tattalin arzikin da tsaron Ukraine. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya kira yarjejeniyar a matsayin babban nasara, inda ya ce wani muhimmin mataki ne na kawo ƙarshen yaƙin da ake tsakanin Rasha da Ukraine. Tuni wasu mazauna Ukraine suka bayyana kyakkyawan fatansu akan wannan yarjejeniya da aka cimma. Svitlana Sontnik ta bayyana cewa
Ну, я взагалі підтримую. Я надіюсь,
Ta ce ina goyon baya, ina kuma fatan cewa za a samu wasu damammaki kuma zai kasance wani tsari mai kyau da zai taimaka wa Ukraine ta farfado. Ukraine da Rasha sun bayyana mabambantan ra'ayi a game da wani hari da jirgi mara matuki da Ukraine ta kai kan wani ƙaramin gari a yankin Kherson da aka mamaye. Wani jami'in Rasha ya ce an kai harin ne kan fararen hula a wata kasuwa da ke Oleshki, lamarin da ya sanadin mutuwar mutum akalla bakwai da kuma raunata wasu fiye da 20. Sai dai Ukraine ta ce sojoji aka kai wa harin, inda ta wallafa wani bidiyo da ya nuna wani hari ta sama da aka kai wa mutane sanye da baƙaƙen kaya su huɗu. Garin na Oleshki na kusa da kogin Dnipro wanda ke a birnin Kherson inda Ukraine ɗin ke iko da shi. Rasha dai kan kai hare-hare wajen kan fararen hula. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a karon farko ta fara kai tallafin abinci a wasu cibiyoyi a Khartoum, babban birnin Sudan, tun bayan yaƙin basasan da ya ɓarke shekaru 2 da suka wuce.
The central Khartoum neighborhoods where 20,000 people are at last
Wakilin BBC ce unguwannin da ke tsakiyar birnin Khartoum inda a yanzu suka samu tallafin abinci har da unguwar Al-Azhari inda ke cikin haɗarin fuskantar fari. Wani rahoto ya ce mayaƙan RSF da aka fatattake su daga Khartoum sun sake yin lugudan wuta a fadar shugaban ƙasar inda suke amfani da makamai masu cin dogon zango. A wani labarin kuma, shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce a cikin makonni 3 da suka gabata an kashe fararen hula fiye da 500 a faɗan da ake a arewacin Darfur. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa da BBC. Fiye da tawagar mutane 150 da kuma jiragen sama masu kashe gobara ne ke ci gaba da ƙoƙarin shawo kan abin da aka bayyana da mummunar wutar dajin da ta afkawa Isra'ila wadda ba taɓa ganin irin ta ba a tarihi. Iskar mai ƙarfin da wato iska mai ƙarfi da ake kaɗawa na daɗa rura wutar yayin da tsananin zafi kuma ke ƙaruwa saboda hucin wutar.
The weather conditions have improved here. This morning was much cooler. The winds have died down as well.
Wakilin BBC ya ce yanayi ya inganta a safiyar yau inda aka tashi da ɗan sanyi-sanyi, sannan kuma iska ta rage kaɗawa, abin da ya bawa gwamman masu kashe gobara gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Prime Minister Benjamin Netanyahu, wanda ya ayyana dokar ta ɓaci a faɗin ƙasar, ya yi gargaɗin cewa birnin Kudus na fama da barazanar wutar dajin, yana mai cewa tun aka kama wasu mutum 18 da ake zargi da kunna wutar.
Rundunar 'yan sanda a Afirka ta Kudu ta ce ta ceto wasu maza 44 'yan ƙasar Habasha waɗanda aka kulle su a wani gida ba tare da son ransu ba. Rundunar ta ce ta farga da gidan da aka tsare mutanen ne bayan jiyo ihu daga gidan da ke a Parkmore a Johannesburg. Wani babban jami'i ɗan sanda ya ce ba mamaki safarar mutanen za a yi. Yana mai cewa bayan ceto su sun yi shaida musu cewa an kawo su Afirka ta Kudu ne, amma kuma ba su san tsawon lokacin da za su ɗauka a can ba. An rufe mutanen ne a ɗakuna daban-daban inda aka bar musu kayan sawa da kuma barguna. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kuma kamar yadda watakil wasu suka ji a labaran duniya, ministan harkokin wajen Ukraine ya yi marhaban da yarjejeniyar da Amurka ta kula da ƙasarsa wadda za ta bunƙasa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu a ɓangaren ma'adanai da makamashi na Ukraine. Andriy Sybiha ya bayyana hakan ne a matsayin wani muhimmin ci gaba a dangantakar abokantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Yana mai cewa hakan zai ƙarfafa tattalin arziki da tsaron Ukraine. Rahoton da Ibrahim Yusuf Muhammad ya haɗa mana.
A ƙarƙashin yarjejeniyar, Amurka za ta samu damar yin amfani da kayayyakin makamashi na Ukraine da suka hada da ɗanyen mai da iskar gas da ma'adanai masu daraja, amma komai zai ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin mallakar gwamnatin Ukraine. Za kuma a kafa wani asusun saka hannun jari na haɗin gwiwa inda za a tara kuɗin tabbatar da samun taimakon sojojin Amurka da ƙoƙarin da za a yi na sake gina Ukraine. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya bayyana yarjejeniyar a matsayin babban yunkuri da zai hanzarta kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha. Wani tsohon ministan cigaban tattalin arziki na Ukraine, Timothy Milovanov, ya shaidawa BBC cewa yarjejeniyar za ta yi matuƙar amfani ga ƙasarsa.
This is at least two or three points for Ukraine because improves, I hope, relationship with Trump administration at the critical moment.
Wannan ci gaba ne ga Ukraine a aƙalla ɓangare biyu ko uku. Ina fatan za ta inganta dangantaka da gwamnatin Trump a wannan lokaci mai muhimmanci.
Two, it shows the difference between, in practical terms, between Ukraine and Russia.
Na biyu, ya nuna bambanci ƙarara tsakanin Ukraine da Rasha.
And three, it creates a mechanism, framework that incentivizes everyone, I mean Ukraine and the United States, to provide security assistance to Ukraine in the future.
Na uku kuma, za ta haifar da wani tsari da zai ƙarfafa gwiwar kowa, ina nufin Ukraine da Amurka, don bayar da taimakon tsaro ga Ukraine a nan gaba.
A wani ɓangare kuma, ɗan majalisar Amurka daga jam'iyyar Democrat da ke wakiltar jihar California, Brad Sherman, wanda mamba ne a kwamitin majalisar da ke sanya ido kan al'amuran da suka shafi Ukraine, ya shaidawa BBC cewa yarjejeniyar bata bayar da tabbacin tsare Ukraine daga barazanar da take fuskanta daga Rasha ba.
This deal does not contain future security guarantees.
Wannan yarjejeniya bata ƙunshi tabbacin samar da tsaro a nan gaba ba.
And keep in mind what Russia is pushing for is the not only the absence of security guarantees, Russia is demanding partial demilitarization of Ukraine.
Ku tuna cewa ba rashin tabbacin tsaro kaɗai Rasha ke buƙata ba. Rasha na buƙatar durƙusar da wani ɓangare ne na ƙarfin sojin Ukraine.
This war started because we had not adequately armed Ukraine before it started.
Wannan rikici ya yi ƙamari ne saboda ba a bayar da isassun makamai ga Ukraine kafin a fara shi ba. Kuma yaƙin zai sake kunno kai nan da shekara 10 masu zuwa, sai dai idan Ukraine ta samu makamai da sojoji da za ta iya bijirewa Putin.
And this war will resume next decade unless Ukraine has the weapons and the military to resist Putin. And the military to resist Putin.
Wani wakilin BBC a birnin Washington dai ya ce za a ɗauki shekaru kafin a fara ganin sakamakon wannan yarjejeniyar, amma rattaba hannun da aka yi a yanzu zai taimaka wurin kawo sassaucin gaggawa ga Ukraine, zai kuma iya kawo cikas ga muradun da Rasha ke son ta cimma.
Aka da Ibrahim Yusuf Muhammad. To idan muka je Najeriya kuma, gwamnatin jihar Borno da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar ce ta yi karin haske a game da gobarar da ta tashi a daren jiya a barikin Giwa. Zuwa yanzu dai an sanar da cewa zafin da ake yi fiye da kima a yankin shine haddasa fashewar bam ɗin da ya janyo gobarar. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan lamari ya wakana ne a daren jiya a rumbun ajiye makamai na barikin sojoji na Giwa da ke Maiduguri, babban birnin jihar ta Borno. Zunzurutun zafi da ake yi a yankin shine ya yi sanadiyar lamarin. Farfesa Usman Tar shine kwamishinan watsa labarai da tsaron cikin gida na jihar ta Borno, ya mini ƙarin bayani.
Jiya da daddare a kimanin ƙarfe 10:30 ta tashi a ma'ajin kayan yaki na Giwa Barracks da ke Maiduguri. Wannan lokacin shekaran akwai zafi sosai. Kayayyaki yaki a wannan lokacin da bincike da aka yi ya nuna cewa zafi ne ya kuma ɗaya daga cikin albarusun ya tashi, shine kuma aka samu ya cinye wasu albarusan bama-bamai kenan, shine aka samu kamar bom ya tashi, amma lafiya kalau. Jami'an kwana-kwana na sojoji da na Borno da na gwamnatin tarayya sun je kuma sun kashe wutan. A halin da ake ciki lafiya kalau, komiya lafa, kura ta lafa, kuma komai yana tafiya daidai.
Kamar ba a samu asarar rayuka ba haka?
Ba a samu asarar rayuka ba, alhamdulillah. Rai ko guda ɗaya ma bai salwanta ba.
Ana kitsata irin asarar da aka yi a wannan wuri zuwa yanzu?
Wato wajen ammunition depot ne ake kira wurin. Bama bamai ne kawai suka tashi a wurin. In ba haka ba babu wani asara da aka yi banda bama ba. Ka san bama bamai ma tsada ne gare su. Shine dai kawai asaran. Kuma har yanzu dai ba tantance ko bom nawa ne suka tashi ba, amma boma bomai da yawa ne, saboda bom din explosion din ba ɗaya ba ne ba biyu ba ne. Kasan kuma kayan yaki duka suna amfani da dynamite. To kuma akwai tsada gaskiya. Kayan soji akwai tsada. Ginin da yake kunshe da wannan kayan aikin da shi kenan su kayan aikin. Banda haka ba wani gini da ya taba abun.
Kamar wannan shine karo na farko da aka taɓa samun irin wannan lamari koko a baya an sha samu?
A wannan na farko ne, kuma ana kan bincike. Mun yi wa jami'an sojojin tambaya, suka ce suna nan suna bincike. Duk lokacin da aka samu irin wannan matsala sojoji suna bincike, ba da dadewa insha Allah za su ba mu sakamakon binciken da suke yi.
Daga ɓangaren sojoji, a cikin wata sanarwa da suka fitar sun tabbatar da cewa babu salwantar rayuka a cikin wannan lamari, sai dai makamai da dama sun yi dameji. Kuma zuwa yanzu ana gudanar da bincike domin tantance lamarin. Ko a shekara ta 2002, wato shekaru 23 kenan da suka gabata, an taɓa samun irin wannan lamari a wani barikin sojoji da ke garin Lagos, inda sama da mutane 100 suka mutu, ɗaruruwa kuma suka gudu suka bar mahallansu. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yayin da ake bikin zagayowar ranar ma'aikata a duniya, 'yan kwadago da wasu ma'aikatan kamfanoni masu zaman kansu a Kamaru sun bayyana ƙorafinsu a game da halin da suke ciki a ƙasar. To dangane da ranar ma'aikatan, wakilinmu Muhammad Babalala ya zanta da wasu ma'aikata a Kamaru, ga kuma abin da suka shaida masa.
A lokacin da wasu ma'aikatan ƙasashen duniya ke murnar zagayowar bikin ƙasa da ƙasa a dalilin samun lambar yabon da za su yi na irin aikace-aikacen da suka yi, wannan ga ma'aikatan kamfanoni kenan da na wasu sassan da gwamnati ke da hannun jari a ciki, wasu kuma dai har a yanzu ci gaba da koka mawuyacin halin da suke ciki suke yi, tare da fatan ganin gobe musu haske.
Il n'y a pas d'équilibre salaire et travail qu'on donne à l'employeur et parfois même l'employé ayant travaillé dur durant tout un mois, il y a son salaire.
Ya ce babu daidaito tsakanin albashi da aikin da ake ba wa ma'aikaci ya yi, a wani lokacin kuma bayan tsananin aiki cikin mawuyacin hali, albashi baya biyo baya a ƙarshen wata, hakan kuma ya jefa mutum cikin ƙuncin rayuwa ga nauyin iyali da yara da yake ɗore a kan mutum.
Il y a rarement de travailleurs qui ont des contrats de travail. Et ceux qui ont même des contrats de travail ne sont pas.
Ya ce akwai tarin ma'aikata da ba su da kwantarakin aiki, waɗanda kuma ma suke da kwantarakin ba a mutuntawa. Alal misali, za a iya ɗaukan mutum aiki a matsayin direba, amma kuma sai a wayi gari wani lokacin shi ne mai aikin tsare gida da tarin wasu abubuwa haɗi da wanda shi ne aikin nashi. Bisa ga dukkan alamu, ma'aikata sun gaji da gabatar da ƙorafe-ƙorafensu ga ƙungiyoyin ƙwadugo waɗanda kusan ko da yaushe suke tare da hukumomi domin tattaunawa a samu maslaha, amma kuma duk da ƙaunar da akwai da farko wurin samun kyautata halin aiki, ya zanto kuma a yanzu tofar da ƙungiyoyin ƙwadugo wasu ma'aikata suke yi.
Il y a des syndicats, ils te disent aujourd'hui ceci, ça va donner après quelques.
Ya ce akwai ƙungiyoyin ƙwadugon da suke faɗa maka cewa ka saurara, amma kuma ka daɗe kana sauraro babu wani abin da ke biyo baya.
Pour moi, on ne peut pas les faire confiance. Parce que après, ce sont des gens qui sont toujours en complicité.
Ya ce sam baya amincewa ƙungiyoyin ƙwadugo, ƙungiyoyi ne da yake zargi da haɗa kai da shugabannin kamfanoni domin ci da gumin ma'aikata. Dangane da haka ne Ndenga Dimala Pierre, shugaban ƙungiyar ƙwadugo ta UGTC, cewa yake yi.
La culture syndicale n'est pas encore entrée au Cameroun. Vous pouvez observer que dans le monde du travail, et ça c'est valable dans beaucoup de pays, on nous enseigne à l'école toutes les disciplines pour devenir ingénieur en ceci.
Ya ce sanin abin da ake kira ƙwadugo bai samu nagartacciyar fahimta ba a Kamaru. Za ka ga a nan ana ba da horo a kan yadda mutum zai iya zama injiniya a kan wani abu kaza, amma kuma wayar da kai ko kuma karantar da abin da ake nufi da ƙwadugo, abin yana da wuya. A iya ƙoƙarinsu dai, sun samu gwamnati ta sa hannu a kan yarjejeniyar da za ta ba wa ma'aikata matsayi guda bisa ga yin la'akari da irin aikin da suke yi. Su kuma dai ma'aikata, sauyi mafi ingancin da suke so su gani shi ne yanayin aikin da suke ciki ya zanto ya canza, a samu ƙayyade adadin sa'o'in yin aiki, kuma kada yawan aiki ya rinjayi albashi.
Cikamakin haka kuma a ƙara kuɗi mafi ƙaranci na albashin da ma'aikaci zai samu. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, wato 2 da minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Shariff Baffa ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin kun ji cewar Ukraine na maraba da yarjejeniyar da suka kulla da Amurka wadda suke gani za ta bunƙasa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu a ɓangaren ma'adanai da kuma makamashin Ukraine ɗin. Da alama al'amuran tsaro na ci gaba da daidaita a yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna bayan sulhun da al'ummar yankin suka yi da 'yan fashin daji. A baya yankin na cikin waɗanda suka yi ƙaurin suna kan kashe-kashe da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa a Najeriya. Matsalar da ta tsayar da ayyukan tattalin arziki tare da mayar da yankin baya a harkar ci gaba. Sai dai da alama ko a yanzu yarjejeniyar na fuskantar barazana bayan zargin da ake yi wa 'yan fashin da yi wa al'umma kwacen babura da kuɗi a cikin dazuka. Haruna Ibrahim Kakangi, wanda ɗan asalin yankin ne, ya ziyarci garin na Birnin Gwari bayan tsawon shekaru ba tare da ya leƙa ba. Ka kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yanzu haka ina a mahaɗar manyan hanyoyi uku waɗanda suka samar da tsakiyar garin Birnin Gwari. Abubuwa da dama sun sauya idan aka kwatanta da yadda na san garin a shekarun baya. A zahiri za ga cewa al'umma da hada-hada sun ƙaru, kuma ana alaƙanta hakan ga matsalar tsaro wadda ta tursasa wa al'ummu na ƙauyuka da ke zagaye da garin suka yi ƙaura suka dawo nan, har suka gina gidaje suka kuma kafa sabbin unguwanni.
Kimanin watanni 7 da suka gabata, shiga ko fita daga Birnin Gwari tamkar yin shahada ce. Ɗaruruwan mutane da dukiya sun salwanta bayan yunƙurin yin hakan. Manyan hanyoyi uku da suka shiga garin sun zamo tarkon mutuwa, yayin da wasu daga ciki aka ƙaurace musu tsawon shekara da shekaru, kasancewar suna hannun 'yan bindiga waɗanda ke cin karensu babu babbaka. Wannan ya sanya ayyukan noma da hada-hadar kayan gona da duk wani kasuwanci ya durƙushe. Kasancewar akasarin al'ummun ƙauyukan da ke yankin sun yi ƙaura suka koma cikin gari domin tsira da rayuka da kuma dukiyoyinsu. Ɗayyaba Haruna, wanda mazauni ne a yankin kuma mai lura da yanayin tsaro, ya ce abubuwa da dama sun tsaya cak.
So wannan matsala ta shafi duk wani mutum da ke yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Kama tun daga ƙananan yara, matan aure, waɗansu sun zama zawarawa, ƙananan yara sun zama marayu, waɗansu iyalan sun rasa iyalansu gaba ɗaya. In ka koma ta ɓangaren tattalin arziki, bankuna yanzu ba wani banki da ke aiki a cikin garin Birnin Gwari, wanda sanadiyan wannan al'amari ya sa bankunan nan an tada su kuma har yanzu ba su dawo ba. In ka koma ta ɓangaren ilimi, makarantun firamare da secondary school da wanda suke a ƙauyaku da yawa an kukkulle su saboda garuruwan waɗansu sun tashi, waɗansu kuma garuruwan suna nan amma malaman ba sa iya samun sukunin da za su iya zuwa. Hakanan ta ɓangaren harkar lafiya, akwai asibitota da yawa wanda su ma an tada waɗansu garuruwan saboda waɗannan asibitocin sun tashi, garuruwan da ke kusa da wannan asibitin da suke samun irin wannan gudunmawa na harkar lafiya an rasa. Waɗansu kuma garuruwan suna nan, asibitocin suna nan, amma yanayin matsalar tsaron ta kai ga ma'aikatan lafiyan ba su iya samun sukunin zuwa su je su aiwatar da aikace-aikacensu.
A ƙarshen shekarar da ta gabata ne gwamnatin jihar Kaduna da ta tarayya suka shiga tsakani domin yin sulhu tsakanin al'ummar yankin da kuma 'yan bindiga bisa buƙatar masarautar Birnin Gwari. Hakan ya faru ne duk kuwa da cewa an gwada irin hakan a jihar Zamfara mai maƙwabtaka, amma lamarin bai yi nasara ba. Wannan ya sanya gwamnoni da dama suka lashe takobin cewa babu su babu maganar sulhu da 'yan fashin daji. To amma a wannan yankin lamarin ya sha bamban. Kuma mazauna yankin sun shaida min cewa ya zuwa yanzu kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Tun daga ranar 9 ga watan Nuwamba na shekara ta 2024 da aka samar da yarjejeniya ta sulhu tsakanin gwamnati da mutanen gari da kuma ɓangaren masarauta da su ɓangaren 'yan ta'addan, na kowa ya yi haƙuri da abubuwan da suka faru, a aje makamai, a dawo a yi sulhu, a yafi juna. Al'amarin gaskiya ya yi kyau sosai.
Don a titi, musamman hanyar Kaduna zuwa Birnin Gwari, wanda da yana da takaitaccen lokacin da ake bin shi, kuma hanya ce da da ba a isa a ce an haɗa awa 1, 2 ba wani abu bai faru ba. Yau ga shi muna ƙoƙarin haɗa kila kusan wata 5 zuwa na 6 ba wani wanda aka saka ɗauka a wannan hanya. Haka kuma hanyar Funtuwa zuwa Kaduna, Birnin Gwari zuwa Funtuwa, wanda ta ɓulla ta tafi zuwa Katsina, Sokoto, ta tafi ma zuwa Nijar. Wannan hanya, irin bayanan da muka samu a baya shine ta kai wurin shekara 3 mota ba ta iya gitta wannan hanya. Amma cikin ikon Allah, samun wannan sulhu da aka yi ya kai ga yanzu ana lodin Katsina a nan Birnin Gwari, lodin Gusau, Sokoto da sauran waɗansu garuruwa wanda suke akan wannan hanya. So kaga al'amarin an samu sauƙi sosai. Makarantu waɗanda da aka kukkulle da yawa yanzu an buɗe.
Kana nufin yanzu babu wani shakku na rashin tsaro a tsakanin al'umma?
So za mu iya cewa yanzu kusan kashi 90 na fargaba da al'umman wannan yanki suke da shi ya kau, sai ɗan jefi-jefi wanda ba a rasa ba, kila ko a ƙauyaku ko cikin daji dai haka da abin da ba a rasa ba.
Kamar yankuna da dama na arewacin Najeriya, al'ummar yankin Birnin Gwari sun ta'allaka ne akan ayyukan noma. To amma bayan rashin tsaro ya tsananta, kisa da garkuwa da mutane sun yawaita, 'yan fashin daji suka ƙaƙaba wa mutane haraji. Ala tilas manoma suka yi ƙaura zuwa cikin gari tare da kama sana'o'i daban-daban.
Shi za a tada shi a ɗaura mai galma a ƙasan shi, shi za a yi amfani wanda mutane ne.
Sani Abdulrashid, sakataren ƙungiyar manoman yammacin Birnin Gwari, wanda a yanzu yake sana'ar sayar da kayan aikin noma a cikin gari, babban misali ne.
Wanda yake ina zaune a Dawakin Basa a wancan lokaci kafin abubuwa su ta'azzara na halin da muka samu kanmu a sha'anin tsaro. Wanda lokacin muna akwai walwala, kuma sannan dai gaskiya ana ba da muhimmanci akan abin da shafi aikin gonan ƙwarai da gaske. Ana iya noma daga buhu ɗaya sama da buhu 5,000, wanda ni zan iya sawa da ma'aikata da kowa suna ƙarƙashina, wanda za mu abin da ya dace a wannan yanayi. Shigowar matsalar tsaro, matsaloli sun faru wanda eriyan ta zama kullum ana cikin fargaba, ana cikin ɗarɗar, saboda ba wani sukunin da zaka iya kwantar da hankalinka ka zauna, tunda ba za ka iya bacci da ido biyu ba. Yau za ka ji an ce ga su can, kana ma kwance za a kira ka a ce ga su nan, wanda yake ya zama abin tashin hankali, ya sa dole mun bar wannan eriyan da tunanin wurin ba zai zaunu cikin nutsuwa ba, inda kana da mata da ƙananan yara, kuma in an ma kama ka ana ganin kai dama abin da kake, musamman shi manomi, abin da zai cire a gonan da shi za a yi hidima, shi za a yi komai, kuma shi za a tunkari damanan, to ba mamaki ma.